Gulma, annamimanci yana daga cikin masu raba kan mutane. Sannan masu san rai daga cikin malaman addini suna raba kan mutane. Shi yasa aka ce, shi yasa kullum zaka ji suna cewa wai ku Ahlus sunna kuna raba kan mutane. Ko ba ka suke cewa ba? Da zaran kai magana akan bid'a sai a ce ka raba kan mutane. Tsakanin wanda yake bid'a da wanda yake sunna, wa raba kan mutane? Wani ba zai gane ba an ce raba kan mutane. Shi yanzu abin da yake kace ka bari, wai hayaniyar da za a yi kan abin da yake, wai ka raba kan mutane. Yanzu tsakaninku da Allah, sallah azhar nawa muke yi? Ba huɗu ba? Sai wani ya zo da gudu ya ce biyar za a yi. Ya raba kai ko bai raba kai ba? Daga nan sai wasu suka bi suka ce biyar din za a yi, wasu suka ce hudun za a yi. An raba kai ko ba? Yanzu tsakanin wanda suke yin huɗu da wanda ya zo ce a yi biyar, ya raba kan mutane? To kaji, bid'a ita ke raba kan mutane. Ana zaune lafiya ku kirkiro ibada ku ce jama'a sai su yi, in baka yi ba a ce maƙin manzo Allah. Wa ya raba kan mutane? Kuma wannan ibadan ba a san da ita tun zamanin manzo Allah, zamanin sahabbansa ba a san da ita ba, abin da ya biyo baya ba a san da su. To wa ya raba kan mutane? Kaga kenan kai da ka zo da sabon abu, kai ne kawa. Ka misali, muna kalla alƙibla nan muke kallo, sai ka zo ka ce to nan za a kalla. Sai mutane suka kalli nan, wasu suka kalli nan. Wa ya raba kan mutane? Tunda asali mu dama nan ka zo ka same shi, ka zo da sabon abu. Tsakanin mu da kai wa ya kawo sabon abu? Zai ka ji an ce to kun raba kan mutane. To ba abin da ke raba kan mutane sai wa? Shi yasa duk mutumin da ya ce zai haɗa kan mutane, ƙarya yake. In bai haɗa su akan littafin Allah da sunnan annabi ba, ƙarya ne, yaudara ce, ha'inci ne. Da haka ana haɗa kan mutane ne akan wa? Akan kitabu wa sunna. Amma duk mutumin da ya zo ce to jama'a, abin da ya kamata yi mu haɗa kan mutane, mu so muke a zauna lafiya, a daina sukan juna, ka yan ɗariƙa ku zo, in ɗan ɗariƙa ya gayyace ka biki na maulidi ka je, kai ma ɗan izala ka karci ɗan ɗariƙa zuwa menene ake cewa, wa'azin ƙasa ka je, ɗan shi'a in zai muzaharan shi ka je, shine za mu haɗa kai mu daina faɗa da juna. Wannan shine haɗin kai? Wannan shine haɗin kai? Wannan shine asalin raba kai. Kana ɗauko abin da ba zai yiwu ba ne, ka ce wuta da ruwa su zauna waje ɗaya. Eh? Wallahi ba zai yiwu ba. Shi kanshi wanda yake ya wani da ya zo ya ce min to malam, ai abin da ya faɗa gaskiya ne. Na ce ka je ka tambaye shi ya fara haɗa kan matan gidansa tukunna kafin ya zo haɗa kanmu. Matansa ma ba zai iya haɗa kansu ba, barewa al'umma masu irin wannan bambance-bambancen wa ra'ayin. To duk wanda kaga ya zo ya ce zai haɗa kai tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a da waye-waye, wallahi wallahi mahaukaci ne. Dan ba zai haɗu ba. Wallahi mahaukaci ne. Da haka ana haɗuwa ne akan wa? Alkitabu sunna. Da zaran ka zo ka ce a zo a haɗa akan littafin Allah da sunna annabi, to kan me yasa hikimar da Allah ya sa tuntuna fa Allah ya haɗa kanmu, daga baya ne muka rabawa. Bari ka gani, da Allah ya tashi sai turo mana annabi guda ɗaya, ko annabi biyu muke da shi? Me yasa ya turo guda ɗayan? Dan kan me ya haɗa akan shi ko? Da ya tashi sai sauka mana da littafi ƙwaya ɗaya. Me yasa aka saukar littafi ɗaya? Dan ba karanta mai shari'a da shi kan mai haɗa a ciki ko? Da ya tashi sai ya hukunta mana alƙibla guda nawa? Me yasa aka hukunta mana alƙibla guda ɗaya? Saboda kan mai haɗu. Yanzu za a ga in za a yi sallah akwai wanda zai ce ga alƙibla yan izala, ga alƙibla yan dariƙa? Ina ake kallo duka? Ashe kaga da gangan ne wasu suke zuwa suwa su raba kan mutane. Jama'a, bai ji wani abin da kyau. To wannan babin yana da matukan muhimmanci a kiyaye. Wanda zai zo ce wai kaza kaza ana raba kan mutane, ba wanda ke raba kan mutane sai kai da ka zo da sabon abu. Amma addinin musulunci dama can kanmu a haɗe yake. Kai ne da ka zo da sabon abu sai kai yawa ya rabu. To duk wanda ya raba jama'a, to a ranar lahira Allah ba zai tambaye ma ina yake ba. In Allah bai tambayi ina kake ba, akwai labarin shiga aljanna? Amma idan ka ji Allah yana cewa ina wane, to wannan babba ne a wajen Allah. Amma ana cewa ba wane ba, Allah bai damu da ka hallaka ba, ka shiga wuta ko kakka shiga, ba ruwan Allah. To kuma ka san sai ka je wutan, Allah ya kiyaye. Wa abdun abiqun wa mata asiyan, da bawan da ya guje ma ubangidansa ya mutu kuma yana mai saba ma Allah, shi ma Allah ba zai tambaye shi ba ranar kiyama. Wa mar'atun gaba anha zawjaha, Da matar da mijinta ya tafiya, ya tafi balaguro, wa qad kafa hal mauna, duk abin da yake na 'yancinta ya bata. Ko ba haka ba? Cinta, shanta, duk wani abu ya aje mata. Fatabarrajat ba'dahu, bayan tafiyar shi ta dinga tabarruji, tana nuna wa mazaje adanta, tana fita ba hijabi, tana fita tsirara, tana waya da wasu mazajen, tana abubuwa dai wanda kai ka ce ba matar aure ba ce. Wannan mata in ta je lahira Allah ba zai tambayi labarinta ba. To kaji, ina matan TikTok? To da ku ake. Wallahi yanzu TikTok baka iya bambance matan aure da wanda ba matan aure ba. Duk sun haɗu sun wa sun gaure. Eh? Na ga wani yana ta kira ya ce da Allah ya gaya ma minista Pantami ya sa a rufe TikTok. Kuma haka ne, gaskiya ne abin da ya faɗa. Ya kamata minista ya sa a rufe TikTok. Saboda musibar da ake yaɗawa a TikTok ya yi yawa.